Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 25. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Nafto, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta shi, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa, sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Idanta na kan shi, ganin da gaske yake sai iya yi mata komai, yasa ta yi gaba tare da tsaya wajen ƙofa ta ce, "Yarima, ni ka saka? Auren da ko wata ɗaya bai yi ba, amma a ce har ka sake ni? Lallai ka yi babban kuskure a rayuwarka da ka furta min wannan kalman. Sannan ina so ka jira ka ga mai zai biyo baya, tunda har ka karya wannan dokar ta masarauta." Fu ta fita. Yarima Aliyu ya ce Madikel tare da saka jallabiya ya kwanta don ya huta domin ya yi matuƙar gajiya. Gashi wannan matar tashi ta ƙara jagula mai lissafi. Yana kwanciya ya ji phone ɗin shi na ruri. Kallon waraye tare da kai hannun shi kan wayar, sunan mai martaba ya gani, ɗauka yi. Ban san mai martaba ya ce mishi ba, ya ce mishi ba. Naga ya ce, "Gani nan zuwa." Tashi ya canza kaya, sannan ya nufi gefen mahaifin nashi, inda ya ga mom ɗin shi da mai martaba a cikin bedroom ɗin shi. Yana ƙoƙarin gaida mahaifin nashi, kafin ya ƙarasa sai saukan mari ya ji tas tas har guda biyu, abin da bai taɓa mishi ba tun da ya taso. Gashi yau mahaifin nashi ya yi mishi. Cikin fushi da ɓacin rai mai martaba ya ce, "Ka zubar min da kima saki cikin wannan masarautar, bayan ka san sai an kama mutum ya aikata laifi biyu ake saki." Yarima Aliyu ya ce, "Abba, ina mai neman gafaranka Abba, zagin iya." Mai martaba ya daga mai ya daka mai tsawa, wanda ba Yarima ba har ta mom ɗin shi sai da ta tsorata da irin tsawar da mai martaba ya yi ma Yarima Aliyu. Ya ce, "Na baka umarnin ka mai da matarka, sannan da kai in dai har ka ƙara karya wannan dokar, ban yafe maka ba duniya da lahira. A haka kake ƙoƙarin ƙara aure? Mata ɗaya ma ka kasa da ita, ko wata ɗaya baka yi da ita ba, amma har kalmar saki ya shiga. I'm really disappointed with you. Ina son daga yau ka je ka zauna kai da matarka, kar ka ƙara taso da maganan aurenka, don ban ga alamar za ka yi adalci ba ko kaɗan. Sannan wannan al'adan da ka karya sai na hukunta ka, ka je kai da kanka ka sa a rufe ka, sai ka yi sati 2 kafin ka fito, mutumin banza." Tunda mai martaba ya fara magana kan Yarima Aliyu na ƙasa, har mai martaba ya kammala sannan Yarima Aliyu ya fara magana da faɗin, "Allah ya wuci zuciyar mai dakatar da shi." Mai martaba ya yi tare da faɗin, "Tashi ka ban waje, ban san jin komai daga gare ka." Yarima Aliyu jiki a sanyaye ya tashi ya fita tare cikin kurkukun masarautar ya je tare da ba da umarnin a rufe shi. Fada babu daman tambaya face aiwatar da abin da Yarima ya ba su umarni. Bayan fitan Yarima Aliyu, mahaifiyar Yarima ta ce ma mai martaba hukuncin da aka yanke mai Yarima ya yi tsauri da yawa. Ya mai martaba ya dakatar da ita ya yi tare da faɗin, "Ban son ki kuma saka baki cikin wannan maganan, ki je ki faɗa ma Zinatu ta koma ɗakin ta." Mom ɗin Yarima amsawa ta yi da to tare da fita, don ta san mijin nata ya fushi sosai, kuma ta san kafin ya sako sai an ji jiki. Mutum ne mai haƙuri amma bai iya fushi ba. Ta tabbata tunda har ya iya rufe ido ya hukunta Yarima, ta san da ƙyar ya saurare ta yanzu. Ko da ta koma gefen ta, ta ga Zinatu na ta kuka. Rarrashinta ta yi akan ta yi haƙuri tare da faɗin ta koma ɗakin ta, komai ya wuce. Kiran Hafsat ta ce ta raka Gimbiya gefenta. Hafsat ta amsa da to tare da ce ma Gimbiya Zinatu muje. Direct gefen Gimbiya suka shiga. Suna shiga Gimbiya ta wuce sama ta bar Hafsat nan. Hafsat ta ce, "Kina da aiki." Hafsat komawa ta yi wajen mom din tasu tana tambayar ta mai ya faru. Labarin abin da ya faru mom ta ba Hafsat. Hafsat cikin tashin hankali ta ce, "Abba da kanshi yasa Yarima ya je kurkuku, bari in je in gan shi mom." Tana magana ne tare da fita. Direct kurkukun ta nufa, inda ta ga Yarima a ciki a rufe. Kuka ta saki tare da ba da umarnin a buɗe ta shiga. Ɗaya daga cikin fadawa ya ce, "Afuwan Gimbiya, mai martaba ya ba da umarnin kar a buɗe ƙofar nan sai yayi sati 2." Yarima Ali murmushi cikin takaici tare da ganin ba a mishi adalci ba, nan ya karya dokar da ba addini ba ce. Sannan abin da ya fi ɗaga mishi hankali, yadda mahaifin nashi ya amfani da mummunan kalma wajen cewa in ya ƙara karya al'ada bai yafe mishi ba. Hakan bai isa ba, sai da ya faɗa mai ya daƙile maganar auren shi da Zainab. Ido Yarima ya lumshe, lalle mahaifin shi yana son rasa shi, domin a yanda yake ji ba zai iya rayuwa ba tare da Zainab ba, ba zai ma iya ganin wani ya aure ta ba in ba shi ba. Don ko hakan ta faru baya ganin zai iya shura ko kaɗan. Muryar Hafsat ne ya katse mai tunani ne da take faɗin, "Bros."
Tana sai a waje tana kallon shi, ta ce, "Haka zaka kwana a nan?" Tana magana ne cikin tausayawa tare da kuka. Ya ce, "Lil, kin san ban son kuka ko?" Ta ce, "Bros, taya ba zan yi kuka ba? Me yasa Abba zai sa a rufe ka don ka saki matarka? Ai ya kamata a ji mai ta maka. I don't know why Abba yake ɗaukan al'ada kamar addini, yake daraja wannan al'adan. Ya kamata duk a bar shi, is not fair." Yarima Aliyu ya sa hannun shi yayi a bakinta tare da toshe mata, tare ya ce, "Enough, lil sis, kar ki ƙara faɗin haka, kin ji? Abba yana da ilimin addini sosai. Baki ga duk cikin al'adan da ya fi bashi muhimmanci shine na saki ba? Kar ki manta, idan aka yi saki sai al'arshen Ubangiji ya girgiza. Abin da Abba ya shine daidai. Bai kamata in yi saki ba, duk da raina ya ɓaci, but thank God saki ɗaya ne an kuma na maida ta, but I will teach her a big lesson for insulting my friend. Zan iya tolerating komai, but ban da zagin iyaye ko ci musu mutunci. Yanzu ina son ki je ki zauna da ita kafin in fito." Hafsat kallon Yarima ta ce, "Bros, gaskiya ban tunanin zan iya zama da ita. Matarka she used to show her attitude to anyone, and ni kuma I won't tolerate it. In na je haushinta zan ji ko saboda ita kake nan." Yarima Aliyu ya ce, "Lil, wani attitude?" Ta ce, "Ɗazu fa mom ta ce in raka ta ɗakinta, muna shiga ta wuce ta bar ni, ko magana babu. Ai wannan hali ne mara kyau." Yarima duk da ran shi a jakule yake, sai da ya murmushi. Kap sister ɗin shi ya fi son Hafsat, tana sa shi nishaɗi. Ya ce, "Lil, ki daina sawa a ranki haka ne, kina jin haushinta kawai don ta sa an rufe miki bros ɗinki." Hafsat ta ce, don ta san ya gano ta. Ta ce, "Bros, sauro zai dame ka, bari in sa a kawo maka magani." Yarima Ali ya ce, "No, leave it, ko kin kawo za su shigo tun da ƙofar a buɗe take." Hafsat shiru ta yi tana kallon ɗakin da babu haske sai na fitila, domin ba a kai hasken wuta ba, dan dai kawai a horar da mai laifi da duhu. Gashi babu katifa balle filo. Hafsat ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ina zuwa." Yarima Aliyu yana nan zaune shi ɗaya. Hafsat bata daɗe ba da tafiya ba sai ga wani daga cikin fada ya yana faɗin, "Allah ya taimaki Yarima, mai martaba ya ba da umarna amshiyoyin hannunka domin cikin nan ba a shiga da waya." Yarima shiru yayi tare da ɗaukan wayan yayi dialing number ɗin Zainab Bariki, har ya tsinke bata ɗauka ba. Ƙara kira yayi shiru, dan tsaki ya ja kaɗan kafin ya kashe wayan ya miƙa musu. Hafsat direct gefen mai martaba ta nufa inda ta yi sallama. Amsa ya cikin sakin fuska tare da faɗin, "Hafsat, baki bacci ba?" Ta ce, "Eh Abba." Ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Abba, na zo neman alfarma ne." Ya ce, "Hafsat, alfarman me?" Ta ce, "Abba, dan Allah na san baka taɓa ce mana a'a ba akan duk abin da muke so. Abba, ka yi haƙuri ka sa Yarima ya fito don Allah Abba." Ta ƙarasa magana cikin kuka. Mai martaba ya ce, "Hafsat, tashi ki je ki kwanta, sannan daga yau kar ki ƙara zuwa inda Yarima yake. Daga yanzu na hana kowa ya je inda yake." Ta ce, "Abba da." Ya ce, "Tashi ki tafi." Tashi ta jiki a sanye, domin dama ta san da ƙyar yarda, don ta san mahaifin nasu bai iya fushi ba. Ta san mutum ɗaya ce za ta mai magana, in dai ta yi ma mai martaba magana zai yarda a fito da Yarima, ita ce Gimbiya Zinatu. To amma ba ta son zuwa wajenta don ba ta son raini, don haka ta nufi gefen mom ɗinsu a falo. Ta ga mom ɗin na zaune tana karanta Alkur'ani. Mom ɗin aji Alkur'ani ɗin ta yi, ta kalli Hafsat tare da faɗin, "Baki je kin kwanta ba?" Ta ce, "Mom, ta ya zan iya bacci Yarima na kulle? Mom, wajen fa ko katifa babu, babu abin rufa, ga sauro. Don Allah mom, ki je ki ma ki ma Abba magana." Mom ta ce, "Hafsat, tunda mai martaba ya ce a rufe shi, ko na yi magana ba zai sa a buɗe shi ba. So kin ga gwara ki je ki kwanta, zai fi miki." Hafsat cikin kuka ta ce, "Haba mom, wajen fa akwai sauro, wallahi ciwo zai kama shi, don Allah mom." Mom ta dakatar da ita da faɗin, "Go and sleep please." Hafsat fita ta yi direct ta nufi gefen Gimbiya Zinatu. Ko da ta shiga, haurawa ta yi har bedroom ɗinta, ta je tana mata knocking. Ta daɗe tana knocking sai ga Gimbiya Zinatu ta fi tana faɗin, "Lafiya cikin wannan daren? Mai ya faru?" Hafsat ta ce, "Kin san mai martaba ya sa a rufe Yarima kuwa?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Ban sani ba, amma na san zai iya zama gaskiya tunda ya karya al'ada." Hafsat ta ce, "Ki ba mai martaba haƙuri ya sa a buɗe shi." Gimbiya Zinatu ta ce, "Haƙuri akan a saki Yarima?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Aiko ba zai fito ba, gwara ya ji a jikin shi ko da na kwana 2 ne kafin a fito da shi. Kar ki manta yau ko wata ɗaya ban yi ba, amma ya yayinki ya min saki ɗaya. Ke kina ganin ya min adalci? An akan wani dalili zan je in ce ma sarki a sake shi, tunda gani mara kunya ni uwar son miji ko?" Hafsat kallon take cikin mamaki ta ce, "Amma ban yi zaton haka ba. Kina maganan kunya, ai baki da shi tunda har kika iya zagin Mijinki. Gimbiya ta ce, kin faɗi gaskiya, gashi na zagi iyayen nashi kuma har yanzu ina matsayin matar shi. Su dai iyayen nashi su suka dawo da ni. Hafsat ta ce, ban yi mamakin jin haka daga gare ki ba, an ba zan biye miki ba domin irin tawa tarbiyyar daban da taki. Tas ta kai ma Hafsat mari tare da faɗin, kar ki manta ko ni wace ce, yayanki nake aure, na fi ƙarfin raini a wajenki har abada. Hafsat riƙe fuskanta ta yi tare da faɗin, ni kika mara? Gimbiya sai ta ce, eh, ko za ki rama ni? Hafsat murmushi ta yi tare da faɗin, ba zan rama ba saboda kin ci darajar Yarima, inda ba dan shi ba wallahi da kafin ki sauke hannunki sai na nuna miki kuskurenki, da sai kin yi da na sanin maran Hafsat a cikin masarautar su. Gimbiya sai ta taɓa baki ta yi tare da koma cikin ɗakin ta domin tana ganin kamar Hafsat ɗin za ta iya ramawa, don yanda ta ga lokaci ɗaya har tana iya ganin ɓacin ranta ƙarara. Hafsat fita ta yi ta koma ɗakin mom ɗinta, bata ganta a falo ba, don haka ta yi bedroom ɗinta yana ta same ta ta fito daga wanka. Mom ɗin ta ce, Hafsat, wai ba za ki yi ki kwanta ba kike ta zarya? Ta ce, mom, wani bacci zan yi, Yarima yana kulle cikin sauro, babu fanka babu katifa, haba mom. Kuka ta kuma saki. Mom ɗin ta ce, wallahi kina da aiki Hafsat. Kallon Hafsat ɗin ta yi tare da faɗin, mai ya sami fuskan ki na ga ya tashi? Cikin kuka ta ce, mom, wallahi Gimbiya Zinatu ba ta da kirki. Ba ma mom labari ta yi tare da cewa, mom, wallahi Yarima shine mai gaskiya, amma Abba bai ma saurare shi ba. Jibe ni ma daga zuwa kalla abin da ta min. Mom ranta ya ɓaci amma sai ta ɓoye don kar yar tata ta gane. Ta ce, Hafsat, ko mai zai faru ni da ke ba mu da ikon buɗe Yarima sai abban ku, don haka ki je ki kwanta, kina zaune zai sa a buɗe shi, kin ji? Hafsat jiki a sanyaye ta fita ta nufi gefenta. Mom kaya ta sa ta nufi gefen mai martaba inda ta same shi zaune a cikin bedroom ɗin shi yana kallon news da ma ta yi ɗan nesa da shi har aka gama labaran, sannan ta yi gyaran murya tare da faɗin, ina son magana da kai in ka bani dama. Mai martaba ya ce, tunda nake da ke baki taɓa tambaya na izinin magana ba, don haka ki yi maganan ki kai tsaye. Ta ce, magana zan yi akan Yarima wacce nake bukatan amsa. Na san Yarima ya yi laifi babba na sakin matar shi, wanda ka yi amfani da maganan matar shi kai mishi hukunci, sannan maganan al'ada shi ma. Mai martaba ya dakatar da ita tare da faɗin, Khadija, ko ke da kika haifi Aliyu ba za ki faɗa min halin shi ba? Abin da nake son ki sani, ba wai na ki sauraron Yarima ba ne ko na yi amfani da maganar matar shi ba ko ɗaya. Na hukunta shi ne da hikima akan kalmar saki da ya farta. Wannan hukuncin da na mishi zai sa nan gaba ko mai zai faru tsakanin shi da iyalin shi ba zai yi saurin furta kalmar saki ba. Duk wayan da ran shi ya ɓaci, idan har namiji ya fara furta kalmar saki, in ba a yi wasa ba ya fara kenan, tun kana ɗaya biyu har sai a yi uku a zo ana nadama. Wannan hukuncin da na mai shine zai nuna mishi cewa komai zai faru ya zama mai haƙuri, ya daina saka kalmar saki. Namiji da haƙuri aka san shi, mace shi'uma ce, in ranta ya ɓaci babu abin da ba za ta faɗa maka ba. In ka ga haka sai ka fita ka bar ta, kar ka biye mata, kar kalmar saki ya shiga. Yana da kyau namiji ya daina saka kalmar saki a duk sanda matar shi ta bata mishi rai, domin a lokacin shedan yana kansu, zai ta ingiza su, in ya ji an yi saki sai ya sa ma kan shi rawani ya yi nasara. Sai ya sa ba a so mutum ya yanke hukunci cikin fushi. An idan mace ta maka laifi akwai hanyar da zaka hukunta ta har ta gane ta yi kuskure. Sai yasa nake muhimmanta wannan al'adar masarautar na hana saki sai an kama mutum da laifi biyu. Na farko zina, domin duk matar da take da miji ta yi zina hukuncin jifa ne a kanta. Sannan a lokacin da mazinata ke zina ana cire musu imani, wa iyazu billah. Yanzu in mutum ya mutu yana aikatawa, mai zai ce ma Allah, wanda yanzu zina ya zama ruwan dare ga matan aure duk saboda son duniya. Shedan yayi tasiri a zukatan wasu al'umma, suna aikata alfasha ba su ɗauke shi bakin komai ba, suna ganin kamar za su yi tsawon rai kafin su mutu za su daina, wanda shaidan ne ke sa musu haka. Kai ta zuba iskanci kana ganin aini ba yanzu zan mutu ba, kafin in mutu zan shiryu. Haka kai baka shiryu ba, mutuwa ta zo maka babu notice, sai dai ka farka ka ganka cikin kabari, ka girba abin da ka shuka. Wallahi hawaye nake ina rubuta wannan wajen.
Kawai ina tuna irin azaban kabari da ukuban da mutum zai tarar in bai aikata abin alkhairi ba. Bayan azaban kabari, tashin alkiyama, hisabi, tsallake siraɗi, sakamako wuta ko aljanna. Kai, wallahi duniya ba komai bace. Allah ya sa mu dace. Mai martaba ya ce, sannan wanda ya aikata kisan kai shi ma ba shi da imani, zai iya kashe kowa. Kin ga mutane biyun nan, ka ji tsoron zama da su. Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, haka ne, Allah ya sa mu dace. Amma maganan auren da yake son ya ƙara fa? Mai martaba ya ce, wannan maganan ki bari in ya fito na ga irin yadda yake ma matar tashi sai in yanke. Mom ta ce babu damuwa, duk da ta san ita ma matar tashi tana da nata matsalan. Mom ta ce, sarki mai adalci, ina neman mai rima sassauci domin wajen da zai kwana babu katifa, filo, ga sauro. Mai martaba ya murmushi tare da faɗin, kar ki damu, kin san ba zan bar shi haka ba. Na sa a bashi maganin sauro da abun lulluɓa, amma bai san ni na tura mai ba, zai yi tunanin fadawa ne suka bashi. Mom ta ɗan ji sanyi da ta ji hakan, don haka ta saki ranta sosai. Bariki da ke zaune tana kallon gidan iyayenta na bariki, tashi ta yi ta ɗauki wayanta ta danna ta ga miss call ɗin Yarima. Ido ta zaro ta da faɗin, ya aka yi ban ji ƙara ba? Da sauri ta fara kira lokaci ɗaya kuma ta kashe saboda ganin dare yayi sosai, tare da faɗin bari ta mishi message idan in idan shi biyu zai kira. Message ta fara rubuta mishi kamar haka: barka da dare Yarima na, sorry ka kira wayan yana silent, yanzu kuma na ga dare yayi, a yi min afuwa, your wife to be insha Allah. Tura mai message din ta yi tana murmushi. Ganin bai mata reply ba, bai kuma kira ta ba, yasa ta yi tunanin yayi bacci ne. Dan haka ita ma ta fita ta nufi toilet ta kama ruwa, ta dawo ta shiga uwar daka ta kwanta inda ummanta na bariki take akan gado. Tunda bariki ta zo, abbanta na bariki baya kwana a gidan, dama a falo yake kwana, wanda bariki ta fara tunanin dama su yi aure, amma ba za ta musu magana ba don ta san dukansu ba yara ba ne. An shi ma mahaifin nata na bariki ba koyaushe yake kwana ba don yana da iyali, yana ɗan kwana ne wani zubin saboda mutanen gidan kar su fara zargin wannan kenan. Gimbiya Zinatu bayan ta koma ɗaki, kiran Gimbiya Amina ta yi ta faɗa mata abin da ke faruwa, har da sakin da Yarima ya mata da maran da ta yi ma Gimbiya Hafsat. Gimbiya Amina sallati ta saki ta da faɗin, kai, saki fa kika ce? Gimbiya Zinatu ta ce, eh, saki wallahi, akan zai ƙara aure, dan na yi magana shine na yi laifi. Gimbiya Amina ta ce, lallai Yarima, hukuncin da mai martaba yanki yayi daidai da shi, amma ina son ki ban hankalinki, ki je ki roki mai martaba kamar yadda Hafsat ta ce miki akan a sako Yarima. Ina son ki nuna mishi saboda ki yasa aka sako shi. Idan kika yi hakan iyayen nashi za su ƙara ɗaura mai laifi. Sannan ki je yanzu cikin daren nan ki ba Hafsat haƙuri, ki nuna mata kin yi nadama. Yan ba haka ba za ki ja ma kanki baƙin jini, ke da kike da yan uwan miji mata, ba ta haka ya kamata ki yi ba. Yanzu ki je ki yi abin da na sa ki ke ki je har wajen mai martaba din ma yanzu, amma ki fara zuwa wajen Hafsat din, ita ma za ta raka ki wajen abban nasu. Gimbiya Zinatu ta ce, my love, ke fa da kanki kin san ba ma Hafsat haƙuri a wajena ba abu ba ne mai yiwuwa. Tsaki Amina ta yi tare da faɗin, ki abin da na sa ki Zinatu, ban san musu. Tana faɗin haka ta kashe wayan. Ganin haka yasa Gimbiya Zinatu saka dogon hijab akan kayan baccin da ta sa ta fita domin aiwatar da abin da Gimbiya Amina ta ce mata. Kai sai gefen Gimbiya Hafsat ta nufa. Knocking ta yi, Gimbiya Hafsat da ke zaune ta kasa bacci ta ji ana mata knocking. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar, ganin Gimbiya Zinatu ya sa ta tamke fuska. Gimbiya Zinatu ta ce, Hafsat, na zo in baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Raina ne a ɓaci akan abin da ya faru tsakanina da Yarima. Daura hannun ta yi akan kafaɗar Hafsat ta ce, Hafsat, na san idan ke ce a matsayina maybe ki abin da ya fi haka. In zaki min adalci, ya kamata ki san duk wata mace ranta zai ɓaci in ta ji mijinta zai ƙara aure ko wata ɗaya bata yi ba da aka auro ta. Hafsat, ina son Yarima, son shi yasa nake kishin shi. Hafsat, ke ma mace ce, na san zaki fahimce ni. Na san da kika zo ido na a rufe yake saboda bacin rai. Na yi nadaman zagin da na yi mai Yarima tare da marin da na yi miki. Gashi saboda ni aka rufe shi. Dan Allah zo ki raka ni in ba mai martaba haƙuri a sako Yarima. Ta karasa maganar tana kuka. Hafsat gaba ɗaya tausayin Gimbiya Zinatu ya kama ta, har take ganin ƙarin auren da Yarima yake son ƙarawa tabbas bai ma Gimbiya adalci ba. In ma zai ƙara aure ya bari nan gaba kafin Gimbiya ta gama cin amarci, amma daga zuwan ta ya ce zai ƙara aure, gaskiya bai yi adalci ba ko kaɗan. Hafsat gaba ɗaya sai Sai take ganin laifin dan uwan nata ne. Kallon Gimbiya Zinatu ta yi tare da faɗin, "Ki haƙuri Gimbiya, komai ya wuce. Sannan ina son ki sa ma ranki komai ya faru da bawa kaddara ne." Gimbiya Zinatu cikin ran ta ce, "Ke kika ga kaddara amma ba ni ba, sai mutum ya tsula maka tsiya a ce min wai kaddara ce." Amma a fili sai ta ce haka ne tare da faɗin, "Mu je mu samu Abba, dare na yi, a samu a fito da Yarima." Gimbiya Hafsat ta ce, "Okay, bari in ɗauko hijab." Kuma ta yi ta shiga bedroom ɗinta. Jim kaɗan sai gata da hijab a jiki, ta ce, "Mu je." Direct gefen Mai Martaba suka nufa suka fara knocking. Mom ce ta buɗe ƙofar, ganin su Zinatu yasa ta faɗin, "Lafiya kuwa, ba ku yi bacci ba har yanzu?" Hafsa ta ce, "Mom, please, Abba muka zo gani dan Allah." Mom ta ce, "Ku shigo, bari in kira shi." Ciki ta yi jim kaɗan sai ga su ita da Mai Martaba. Mai Martaba ya ce, "Zinatu, lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Abba, dan Allah ka yi haƙuri a fito da Yarima." Mai Martaba shiru yana nazari, can ya ce, "Babu damuwa, ki tashi ki je, zai zo yanzu ya same ki." Cikin kuka take ma Mai Martaba godiya akan yarda da yi zai sako Yarima, tare da tashi ta fita ita da Hafsat. Bayan sun fita, Hafsat ta kalli Gimbiya ta ce, "Na gode da kika yi magana za a fito da Yarima, ba ƙaramin daɗi na ji ba." Gimbiya sai ta yi murmushi tare da faɗin, "Karki damu, ni ma ba ƙaramin daɗi na ji ba, domin ba zan iya bacci ba Yarima yana kulle a kurkuku." Hafsat ta ji daɗin maganan Gimbiya sosai, ta haka ta ce mata je gefen da kar Yarima ya fito ya je ya gabata nan. Bayan fitan su Gimbiya Zinatu daga wajen Mai Martaba ya sa aka buɗe Yarima tare da faɗin ya zo inda yake. Bayan an buɗe Yarima, direct wajen mahaifin nashi ya ce. Bayan Yarima ya zo, gaida iyayen nashi yayi da faɗin, "Barka da dare." Zama yayi a ƙasa tare da faɗin, "Abba, na san yau na ɓata maka rai, na yi abin da baka taɓa tunanin zan yi ba. Abba, ina neman gafaran ka domin fushinka a kaina barazana ne a rayuwana. Na Allah Abba, ka yafe min." Mai Martaba ya kase shi da faɗin, "Aliyu, tun da nake da kai baka taɓa sa ni cikin fushi irin na yau ba, amma babu komai, ni musulmi ne, na yi imani da kaddara kuma haka Allah ya tsara, babu wanda ya isa ya canza, umarnin kawai muke bi. Amma ina son in roki alfarma akan kar wannan kalmar ta ƙara fita daga bakinka ba tare da babban laifi ba wanda yake cikin dokan wannan masarautar, wanda ba ma fatan hakan ya faru." Yarima kanshi na ƙasa ya ce, "Abba, ka daina bani shawara ko neman alfarma, ko da yaushe na fi son ka ce ka ban umarni. Idan ka ce min alfarma ko shawara ina jin wani iri. Abba, na san na aikata kuskure wanda na yi nadama, ina roƙon gafara tare da ba da haƙuri." Mai Martaba ya ce, "Allah ya maka albarka, kai ma Allah ya baka yara masu maka biyayya." Mai Martaba ya yi ma Yarima nasiha sosai tare da ƙara faɗa mai muhimmancin haƙuri. Daga ƙarshe ya ce ya tashi ya je ya kwanta. Yarima tashi yayi tare da yi ma iyayen nashi sai da safe ya nufi gefen shi. Bayan fitan Yarima Aliyu, mom din Yarima ta ce, "Kai, Allah ya kyauta." Mai Martaba ya amsa da amin. Aliyu yana da haƙuri amma bai iya fushi ba. Mom ta ce, "Ai halin ku ɗaya." Mai Martaba murmushi tare da faɗin, "Kai, anya kuwa, amma yana da zuciya kuma ina tunanin irin naki zuciyar ya ɗauko." Dariya duka suka saka. Yarima ko da ya shiga bedroom ɗin shi ya shiga kai tsaye ya fada toilet ya sake yin wanka tare da sa jallabiya. Lokaci ɗaya kuma ya tuna da wayoyin shi, fita ya je ya amso tare da dawowa a falo ya ga Gimbiya Zinatu. Wannan karan kallo ɗaya mata ya kau da kai tare da ci gaba da tafiya. Bin shi ta yi da sauri ta sha gaban shi tana kuka tare da faɗin, "Dan Allah Yarima, ka yi haƙuri, na san na yi maka laifi, wallahi sharrin sheɗan ne da kuma na zuciya. Yarima, na yi nadaman zagin ka da zagin ka, dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin zuciya ne." Kuka ta sai kuka take sosai tana magana. Yarima ganin yadda take kuka yasa ta tashi, yasa ta bashi tausayi, ya ce, "Ya isa haka, ki bar wannan kukan, komai ya wuce tunda har kin gane kuskurenki." Ta ce, "Wallahi Yarima, ina jin kunyan kallon ka domin abin da na yi maka sai in ga kaman ba za ka yafe min ba." Yarima Ali murmushi kawai tare da jan hannunta suka haura sama. Ɗakin ta ya kai ta tare da faɗin, "Go and sleep, sai da safe." Hannun shi ta riƙe tare da faɗin, "Yarima, please, let's sleep together, please." Yarima zai yi magana ta ce, "Please, in dai har ka haƙura akan abin da na yi maka, let's sleep together, I'm your wife." Yarima ya ce, "Okay, let's go to my room, I cannot sleep here." Gaba gaba yayi, ita ma ta bi shi suka nufa ɗakin shi. Yarima bai samu ya kunna phone ɗin shi ba saboda bacci ne sosai a idon shi. Dama yau ya gaji ga kuma abin da ya faru. Gimbiya Zinatu duk yadda ta so ta yi ma Yarima dan ya kula ta, amma ya ƙi domin bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Duk da shi ma ya lura da abin da take buƙata, amma ba wai ya ƙyale ta ba ne akan abin da ta mishi. Yana da burin hukunta ta domin in ya bar ta haka nan gaba za ta ƙara abin da ya fi zagan mishi iyaye. Ganin ya bacci yasa ta yi tsaki tare da faɗin, Da ka Tare da fita daga ɗakin ta yi nata ɗakin. Message ta yi ma Gimbiya Amina akan yadda ta aiwatar da abin da ta sa ta, tare da faɗin an sako Yarima, gobe za su yi waya, ta ƙarasa mata sauran bayani. Washe gari Yarima Aliyu tun 7 ya bar gidan ya shiga garin Kaduna, direct hospital ɗin shi ya nufa. Sai a lokacin ya kunna wayoyin shi ya ga saƙon Zainab ɗin shi. Murmushi tare da ajiye wayan ya fara aiwatar da abin da yake gaban shi. Bariki ko da ta tashi ummanta ta bariki ta yi musu abinci ci ta yi, sannan ta je ta yi wanka tare da shiryawa don tana son zuwa Marafan Jos wajen Haulat, domin tun shekaran jiya take ta kiran Bariki akan tana son ganin ta. Kallon ummanta ta bariki ta yi ta ce, "Zan fita, amma an jima kaɗan zan dawo." Bariki direct Marafan Jos ta nufa, inda ta samu Haulat a ɗakin ta. Haulat ganin Bariki da hijab ya sa ta faɗin, "Mai zan gani haka? Yaushe kika fara sa hijab? Ko dai maganan da na ji gaskiya ne?" Bariki ta ce, "Wani magana?" Haulat ta ce, "Ji na yi ana ta jita jita zaki aure, wai idan wanda ya zo a bayan layi kuke haɗuwa, an ce kaman wai dan gidan sarauta ne." Bariki cikin ran ta ce, "O mutane, komai kai ana lura da kai. Baka damu da mutum ba, amma shi yana nan ya damu da kai." Amma a fili sai ta ce, "Su suka sani, sa ci da shi munafukai." Haula ta ce, "Bariki, wai ɓoye boyen mai kike min? Kar ki manta Bariki, bana ɓoye miki komai nawa, haka ke ma bai kamata ki ɓoye min komai naki ba. An idan auren zaki da gaske, zan fi kowa murna. Ni ma kin ga auren nake son yi. Yawa ban baki labari ba, dama kiran da nake ta miki kenan. Yaron Hajiya Habiba ya gani yana so na kuma son aure. Da farko ina share shi akan ban so, amma yanzu wallahi Bariki ina matuƙar son shi sosai har na amince mishi. But abin da yake damuna, mom din shi, irin abin da muka aikata tare, wallahi shi nake tunani, nake tsoro. Ta gefe ɗaya kuma ina gani ba za ta yarda ɗanta ya aure ni ba." Barik ta ce, Haulat, gaskiya dole ki ji tsoro. Kin ga tsiraicin surukarki, kin tsosa inda yaron ta ya fito, sannan kuma yanzu kike son auren shi. Tashin hankali, ashe ni nawa mai sauƙi ne. Haulat, a duniya babu abin da na tsana kamar lesbian. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fara tarwatsa rayuwata, duk da ban taɓa aikatawa ba. Haulat, mai mace za ta bani a kullum sai yasa nake faɗin na fi son in samu namiji mai cikakkiyar ayaba wanda zai gamsar da ni. Mai mace za ta bani, za ta baki wanda namiji bai baki ba? Kin ga misali yanzu mace ta yi kissing ɗinki, shi ma namiji zai miki. Duk wani abu da mace za ta ma mace, namiji zai miki, sannan ya ƙara miki da sandar girma wanda mace ba ta da shi. Ni ina mamakin daɗin mai kuke ji Haulat idan kuka yi lesbian ɗin nan. Ni kin ga babu wata shegiyar matar da za ta buɗe min HQ in sha mata sokin, wallahi babu ita. Ni kyama ma wannan abin yake bani wallahi. Gashi wasu matan warin gaba gare su, haka kuke sa baki. Haula ta ce, "Ke dai bari wallahi Bariki, haka muke sa baki dan kawai a ba mu abin duniya. Ai ni zan baki labari, ita kanta Hajiya Habiba wani zubin dauriya kawai nake, sai yasa ai na kai mata miski na ce kafin mu yi ta dinga sawa, domin wani zubin wari gabanta yake. Kai ai wallahi inda ba don kuɗi ba ni ma da ban yi ba, dan tana ban kuɗi sosai sai yasa nake biye mata. Amma fa akwai daɗi, ki zo mun gwada ki ji." Bayan ta ce, "Ni Allah ya kyauta, Allah kar ya nuna min wannan ranar. Ai gwara in mutu da na aikata wannan abin tabɗi." Haula ta yi dariya tare da kai hannunta fuskan Bariki ta shafa mata, ta ce, "Ni kan Bariki, ki daure ko da sau ɗaya ne, don Allah ki bani mu yi, ni ma in ji irin zumar da su kwartayenki suka manne miki. Ni sau ɗaya kawai za mu yi." Bariki ta ce, "Haulat, you are mad. Kin san ta kan wannan abin za mu iya samun matsala da ke?" Haulat ta ce, "Bariki, wallahi wasa nake miki. Ai na san ba za ki taɓa aikata wannan abun ba. Kin ga mu bar wannan maganan, ki ban shawara akan abin da ke damuna." Bariki ta ce, "Gaskiya abin naku ne babba. To amma ina ga in dai auren kike son yi da gaske kuma tsakani da Allah, ya kamata ki daina aikata abin da kike yi. In dai kina son Allah ya taimake ki, ki daina aikata sabo. An ita Hajiya Habibu in dai za ta yi adalci, ya kamata ta bari dan nata ya aure ki, tunda har da ita cikin masu ƙara lalata ki. In ko ta hana ɗanta auren ki, ba ta da adalci. Sannan ita in tana da hankali ya kamata ta gane Allah yana son ta da shirya ne, tunda har hakan ta faru ɗanta na cikin ta yake son abokiyar cin mushenta. Kai, Allah ya kyauta, uwa ta ci ɗa zai ci ta hanyar sunna."
Haula ta ce, "Ke dai bari, wallahi ina cikin tsaka mai wuya." Barik ta ce, "Ai ba mu ga komai ba tun da tun farko mun zaɓi saba ma Allah, yanzu muka fara gani." Ta karasa maganar tare da zubar da hawaye. Ta ci gaba da faɗan, "Haulat, sai yanzu nan hango abin da ake cewa rayuwar mace kalilanci. Yanzu ki duba ki gani, ina manyan karuwai irin su Magajiya Jummai, yanzu ba ke son zuwa wajen su tunda sun tsufa? Yanzu kowa mu yake rububi. Daga mun fara girma sai mu ma a watsar da mu. Muna ganin ana rububin mu, duniya na rudar mu, sai mu ki yin aure. In mun fara girma sai mu ji muna son aure, lokacin mun daina samun kasuwa, sai a lokacin za mu fara da na sani domin mun kasa samun mijin aure saboda mun bata rayuwar mu. Amma namiji sai ya gama sheki ayarsa ya auru, sannan ki ga tsohon namiji yana neman yarinya yar shekara 10, amma ƙarya ne ki ga matashi yana neman tsohuwar mace. Wallahi Haulat, aure shine ya dace da mace, ba bariki ba. Bariki babu komai sai da na sani, fushi, bacin rai, wanda bai isa baya faɗa maka magana. In ba kai wasa ba wata rana wani ya zane ka, babu kuma yanda za ka yi. Kai, rayuwar bariki rayuwar banza ce da shirme." Duk da wasu suna faɗawa bariki domin sun rasa abin da za su yi, wasu kuma ƙaddarar rayuwarsu ce hakan, wasu kuma ra'ayi ne yasa suke faɗawa. Kuka bariki ta saki tana faɗin, "Haulat, a duk ranar da na aikata zina sai na yi kuka tare da takaicin faɗawa ta wannan harkan. Sai yasa bana wasa da ibada domin neman gafaran Allah tare da roƙon shi ya canza min rayuwata, wanda kuma alhamdulillah Allah ya amsa ibadata, na daina aikata abin da nake yi." Kuka ya ci ƙarfinta. Haulat ita ma idan ta yi ja, alaman any moment za ta iya zubar da kwalla daga idanta. Ta ce, "Bariki, maganan ki gaskiya ce. Da yawa matan da suke fita bariki ba da son ransu ba ne, amma mutane ba sa gane kowa da irin tasa jarabawa, sai su dinga aibanta mutum. Wasu mutane a selfish, in dai mummunan kaddara ba a kan mutum ya fada ba, sai su dinga ganin kamar da gangan mutum yake aikatawa, har su dinga ikirarin cewa duk wacce ta zama karuwa ita ta su. Suna mantawa da Allah su ma zai iya jarabtar su, sai ya ga yanda za su yi. Yana da kyau in ka ga mutum yana saban Allah ka yi mishi fatan shiriya ko ka yi shiru. Bariki duk karuwa tana da burinta ya aure kamar kowace mace, but our destiny take us to where we are now." Ita ma hawayen ne ya zubo mata, ta ci gaba da faɗin, "Ni na san komai mutum ya yi tashi kaddara kenan. Allah ya riga ya tsara komai, babu yanda za mu yi, sai dai mu yi fatan shirya na har abada." Dukan su kuka suke, alamar tsoron Allah ya kama su su duka biyun. Suna cikin kukan wayar bariki da fara ƙara. Ganin Yarima Aliyu ya sa ta ɗauka tare da sawa a kunnenta, tana ƙoƙarin goge hawayen fuskanta. Yarima ya ce, "You are crying?" Ganin ya gane yasa cikin muryan kuka ta ce, "How did you know that I'm crying?" Maimakon ya bata amsan tambayan da ta mishi sai ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Ina Maraban Jos." Nana ta sunan yi Maraban Jos. Ta ce, "Eh Yarima, okay kawai ya ce tare da faɗin, "I will come to your house in the next 30 minutes, so ki dawo yanzu." Yana faɗin haka ya kashe wayan. Bariki surutai tare da tashi. Haula ta ce, "Ashe da gaske ne aure zaki?" Bariki ta ce, "Haka ne, zan baki labarin komai in mun haɗu ko kuma mu yi waya, zan tafi ana jira na." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.